Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdharu, a'udhu billahi alladhi la ilaha illa huwa الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس، اللهم كل جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. Wannan addu'ar sau uku ake so ka buga ta, sau uku ka ta maimaitawa. Wannan ita mata cikin addu'ar da ake yi in kana jin tsoron zaluncin wani azzalimi kada ya ha'ince ka. Wannan riwayar Abdullahi bin Abbas ne. Allahu akbar, ma'ana wani zai zalunce ka ko wani zai cuce ka, ka rinka Allahu akbar, ma'ana Allah shine mai girma, ba kai ne mai girma ba. Allahu azzu min khalqihi jami'an, Allah ya fi dukkan halittarsa girma da ɗaukaka. Duk girman da mutum yake da shi, duk sarautar da mutum yake da ita, duk ɗaukakar da mutum yake da shi, Allahu azzu minhu, Allah ya fi shi. Kamar yanzu mutum a cuce shi ce ba komai, Allah zai maganin ku, Allah ya fi ku, ai ya zalunce ka ce ka je, ai Allah ya fi ka. To wannan shine Allahu a'azzu minka kenan. Eh, kamar Allah ya isa ne, Allah ya fi ka, Allah ya isa. Hadisi ya zo manzo Allah ya ce duk wanda aka cuce shi ya ce Allah ya isa, Allah ya rantse ce wallahi la ansurannahu walau ba'da hin. Allah ce wallahi sai na taimaki wannan. Duk wanda wani ya zalunce ka, ka ce Allah ya isa, to directly kai wannan addu'ar ma fa mala'iku ma ba su isa masu tsare ta ba, direct take wucewa wajen Allah. In dai ka ce Allah isa, mala'iku za su ce ya Allah ga wani bawanka an cuce shi yana neman taimako. Directly za ta wuce ofishin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In sahha ta'bir. Laysa bainaha wa bainallahi hijab. Addu'ar wanda aka zalunta babu shamaki, ba ta tsayawa, directly take wucewa wajen Allah. Har shi yasa malam duk wanda yake ɗabi'arsa cutar mutane, ha ai ya shafa kansa ruwa ai wallahi bai nasara kuma bai gama wa duniya lafiya. Kai da yawa ko kai kaɗan, ka samu dama, mulki ka samu, sarauta ka samu, wata dama ne ka samu, gashi nan dai cuta cuta, ha'inci, yaudara, kai amfani da damar ka ka karya kowa. Yasa malam ka riƙe addu'o'in nan, ko da tsautsayi zai haɗa ka ci karo da wani annan, ka buga masa kurum, ka bar shi da Allah da ya halicce shi. Tab, ai ran tashin kiyama wasu ai sun huta ai. Ai wani na hakkin mutane kurin da yake kansa, ai ba sai an bata lokaci akan hisabi akan sa ba, directly wuta zai tafi wallahi. Sai dai in an karyata wannan abin da ake faɗa, ku tura a kashe mutane, ku tura a tada rikici, ku tura a yi kaza, saboda kawai kuna neman wata biyan buƙatar ku, ko a ba mu dama ko kuma ƙasar ta kasa zama lafiya. Haka ba ake faɗa wallahi tallahi, haka suke faɗa. Ga mu ga na ai, ko dai a ba mu dama ko a yadda ko kuma mu a kasa samun zaman lafiya da nutsuwa. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzaru. Wai kada faɗa wa ranka cewa Allah shi yafi girma sama da abin da nake jin tsoro. Kaga tauhidi ma na ana da ƙarfafa ma gwiwa. Dukkan wata halitta da ake iya jin tsoronta, mutum ne ko dan adam ko dabba ne, Allah muka fi jin tsoro. Akhafu wa ahdar. A'udhu billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ina neman tsari da kariya daga ubangijin da babu abin bautawa da cancanta in ba shi ba. Al-mumsiki samawati sab', wannan Allah din shine yake riƙe da sammai guda bakwai, wanda ya riƙe su da mulkinsa da kudurarsa, sai a ce wai wannan adam ya gagare shi. Shi ya riƙe sammai guda bakwai, an yaqa'ana ala al-ardi, ya hana su fado daga su faɗi ƙasa. Yau in Allah ya ga dama sai ya sako samman nan gaba ɗaya su zo su rikito gaba ɗaya, amma mulkinsa da adalcinsa ya riƙe su. An yaqana ala al-ardi illa bi iznihi, sai dai da izininsa. Ina neman tsarin Ubangiji min sharri abdika fulan, ya Allah ka raba ni da sharrin bawanka wane, ka buga sunansa a nan kowaye shi. Ai shi yasa malamai suke cewa ai idan mutum ya zalunce ka, ai sai ka tashi da daddare, ai sai ka yi addu'a ka sa sunansa ƙarara a cikin addu'ar. Ya Allah wane ya zalunce ni, Ubangiji ka bi min haƙƙina. Kakkai wani raba raba ko kana abin nan, faɗi sunansa. Ai shi yasa ka ce fulan. Ba sai ka je kotu ka sha wahala sun cinye ma kuɗin ka ba, sun da su ma yanzu ba gaskiya ba ne ba da su. Riƙe addu'a kurum, ka ce Allah haƙƙina nake nema, Kai ne zaka damun da shi, dan kai ne mai iko, kai ne mai dama. Kai ka gani, wallahi ko bayan ka mutu, wallahi sai iyalanka sun ci moriyar wannan hakkin da aka raba ka da shi, kuma sai Allah ya mayar maka da wani abu. Kuma shi wanda ya zalunce kan, ka zuba mai ido kurum ka ga ikon Allah. Har suna nan masu cutar mutane, sun cuci mutane da yawa, kuma Allah ya nuna mutane karayar su kafin su mutu. Eh, ba shi kadai ba, wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi. Ubangiji ka raba da sharrin wannan mutumin da shi da rundunarsa, shine junud wa atba'ihi. Ba shi kadai ba, duk mabiyansa masu goyon bayansa, Allah ka shiga tsakanina da su, ka raba da sharrin su. Wa ashiya'ihi, ashiya jam'i ne na shi'a. Abinda ake nufi da al-ashiya, al-atba'u wal ansaru wal a'wanu, mabiya, masu taimakonsa, masu agaza masa, duk haɗe su Ubangiji kamar maganin su. Min aljinni wal insi, na aljanu da na mutane. In ma yana neman taimako da aljanu, masu taimaka mai da aljanu, Allah ka magance musu. In ma yana neman taimako ne da mutane, Allah ka yi mun maganin su. Allahumma kulli jaran min sharrihim. Ya Allah, ya Allah, ka zamanto kariya a gare ni daga sharrin waɗannan mutane. Jalla sana'uka, yabanka ya ɗaukaka. Wa azza jaruka, duk wanda ya nemi kariya da makotaka da kai ya Ubangiji ya samu ɗaukaka. To yau gani nan ina neman kariyarka dan in samu ɗaukaka din. Wa tabaraka ismuka, alherin sunanka ya yawaita, albarkatun sunanka ya yawaita. Wala ilaha gairuka, ya Allah, babu abin bauta da cancanta da dacewa in ba kai kai kadai ba. Wannan addu'ar in ka yi ta sau uku, to Allah sa albarka, ka jira hukuncin Ubangiji akan kowaye kuma.